Na mai fama da na sani gaban gwani tilas na Amiru.
Barkanmu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, Gidanmu Arewa, Dambe da Tauri TV, 'Yan Mazan Jiya TV, Jaruman Dambe TV, da dai sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shiri sabo hul na Mu Tattauna. Shiri ne da zai yi duba da sharhi da kuma fashin baki musamman kacokam akan gagarumin wasan damben mota da za a fara a nan jihar Sokoto, wanda dambe ne na ƙananan hukumomi guda 23 da kuma ƙungiya, wanda dambe ne na mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu FCNA. A cikin ɗakinmu na watsa shirye-shirye ina tare da matashin mai fashin baki da kuma sharhi akan harkar wasannin dambe, wato Shamsu Shehu Kajiji, ko in ce Shamsu Shagon Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kada ku manta, ni mai gabatar da wannan shirin suna na Al'amin Sakkwato, Kiya Aminu Shehu Kajiji. Shamsu, idan muka duba farko shi wannan gasa a matsayinta ta farko a cikin tarihin jihar Sokoto da za a yi ma gwamna mai ci ko wani muhimmin jigo. Ya za ka bayyana ita wannan gasa kafin mu shiga ciki kacokan a matsayinka na ɗan jihar Sokoto?
To gaskiya zan azan wannan wasa ce wadda insha Allahu duk wani abu na burgewa da kuma ɗaukaka za a samu, saboda kasancewar abu ne wanda ba a taɓa yi ba nan jihar Sokoto, na cewa a aza mota ko ma ga waye. Ni dai ban taɓa sanin jihar Sokoto a yi damben mota ba. Shi ne na farko. To kuma musamman balantana a halin yanzu a ce a na mai girma gwamnan jihar Sokoto wanda ke ci kuma all 23 local government are going to participate.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To gaskiya ina jinjina ma ƙungiyar dambe
Ta Young Traditional Boxers Association ta Najeriya.
Don haɗa wannan aikin da sun kai da basira da kuma kawo ci gaba ga abin da ya shafi harkokin wasanni. Gaskiya ina farin ciki da wannan wasan sosai, kuma ina fata Allah ya sa yadda za a fara lafiya a zamana an ƙare lafiya, kuma an cimma duk wata nasara da ake buƙata.
To masha Allah, shimfiɗa kenan daga shi Shamsu. Bari mu duba ita gasar, abin da ta ƙunsa. Gasa ce ta mota da kuma matsayi na biyu mashin, na uku kuɗi, na huɗu ma kuɗi.
Eh, sosai.
A tarihin dambe ka taɓa ji ga ko a wasu jihohi an yi ma na uku da na huɗu irin wannan kyaututtuka?
Gaskiya ban taɓa ji ba.
Me kake ganin hikimar yin haka da shi jagoran wannan tahiya, wato shi Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto?
To gaskiya wannan aiki ne an kai da basira da kuma tunani. Kuma gaskiya abu ne wanda ya kamata. Saboda akwai wasanni a duniya waɗanda za ka ga cewa da yawa za ka ga za a ce wannan ya ci gold medal, wannan ya ci silver, wannan ya ci bronze. To kaga ashe kenan tun da har wanda ya na ɗaya da na biyu sun samu wani abu, ba ƙaramin daɗi ne ma a ce kuma gandara na uku shi ma ya samu wani abu har na huɗu ba. Gaskiya abin ya yi sosai da sosai.
Wannan tsarin kace ya yi sosai. Dama gishirin kowace irin gasa shine 'yan wasan da za a zo kallo. Saboda ana yin wasannin ne saboda 'yan kallo, a ƙayatar da su, a burge su.
Sosai, tabbas.
Idan muka duba ga 'yan wasan da an ka gayyato cikin wannan wato gasa, ya ka za ka bayyana su, ya za ka shin an yi abu wanda ya dace, misali a ce an kawo 'yan wasan da sun ka dace a gani, ko kuma akwai saura?
Gaskiya ban tunanin akwai wani gibi wanda ya rage yanzu, don dai A wannan lokacin, ba zan ce gaba ɗaya ba, amma dai a wannan lokacin ka samu gasa tabbas wadda ta tara 'yan dambe wayanda zamani ke yi da su kuma matasa irin wannan, gaskiya abu ne mai wuya.
To kafin a fara
Saboda duk wani ɗan wasa, in dai ba wasu manya da aka cire ba kuma ko shi don wani dalili ne. Amma dai waɗanda ke ciki matasa gaskiya su ne ke ma damben yanzu.
Su ne ke damben waɗanda duniya ke son ta gani.
Na'am, sosai.
To akwai ɓangarori guda uku, Malam Shamsu. Akwai Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai kuma Kudawa. A ɓangaren Gurmaɗa an ba su mutum 12. A ɓangaren Jamus an ba su mutum shida. Su ma Kudawa an ba su mutum shida. Bari mu duba sunayen 'yan damben da ke cikin ita wannan gasa kafin mu kai ga kowace ƙaramar hukuma wanda ta ɗauko. Bari mu duba ɓangaren Gurmaɗa, mu duba mu ga 'yan wasansu. Kusan akwai Bahagon Zayyanu, akwai Bahagon Mai Takwasara, akwai Bahagon Ali Kansila, akwai Bahagon Ɗanladi Geza, akwai Dogon Ɗanladi Geza, akwai Garkuwar Kurma, Shagon Agantsare, akwai Aljanin Yahayyan Tarasa, takwas kenan ko? A bancin Aljanin Yahayyan Tarasa Suna da Dogon Sarƙa Gurmaɗa, suna da Autan F5 wanda zai buga ma ƙungiya.
Dogon Sarƙa. Wanda zai buga wa Ba su kaɗai ne ba, yana
Haka ne, akwai guda ɗaya wanda mun kamanta.
Shagon Audun Tunga.
Akwai Shagon Audun Tunga. Wannan su ne 'yan dambe 12 da za su fuskanci Jamus da Kudawa. Ya ka ga ɓangaren 'yan damben Gurmaɗa? Shin Gurmaɗa ta samu kyakkyawan wakilci wanga ɓangare, akwai hope gare su ko yaya?
Gaskiya akwai hope gare su kuma sun samu kyakkyawan wakilci. Saboda gaskiya idan za ka aza akan, za ka so akan ma'auni. Tsakanin da Allah Gurmaɗa sun ɗauko 'yan dambe waɗanda to ko me aka sa ina tunanin cewa za su iya ci.
Zan ce wa'yan ga 'yan damben Shamsu duk Najeriya ma ya ana maganar 'yan damben Gurmaɗa matasa ai
Babu wanda babu gaskiya.
Babu wanda babu.
In ma Akwai kaɗan ne gaskiya.
In akwai shi ma kila ba zai mahi wa'annan ɗin ba.
Gaskiya ba zai yi shi.
Kusan in ce Bahagon Ali Kansila ne babba kawai ke bayanan, sai Dogon Bahagon Zayyano ko Mai Ƙarfin Sojan Kyallu.
To, su ne ke
Wannan su ne manya-manyan sunaye guda uku kila waɗanda ba a gani ba.
To ba a gansu ba, amma kuma gaskiya akwai waɗanda sun zance sun kai su, wasu sun wuce su ma. Da kaga kamar Autan Yadda bisa tsakani da Allah. Ga shi da yaro matashi mai ƙarfi kuma mai lokaci.
Eh, ga tambaya.
Ga tambaya.
Wannan gaskiya ne.
Ka ɗauko abin da ya kai ga shi ma har shi kashi Dogon Ɗan Ladi Geza.
Kwarai da gaske.
Shi kashi kaga matashi ne.
Matashi ne sosai.
Kuma jarumi.
Jarumi ne.
Bahagon Zayyanu haka.
Shi ma sananne ne.
Bahagon Mai Takwasara ba sai na tsaya a wani bayani ba.
Wani dogon bayani ba, gaskiya Bahagon Mai Takwasara babba ne.
To.
To idan mun ka duba irin tarihin da ke gare su a wasanni na gasa, kusan in ce 'yan damben Gurmaɗa suna da tarihi sosai aka zo a damben gasa. Bahagon Zayyanu misali ya taɓa cin gasa a Kano. Yana ɗaya daga cikin wanda 'yan kallo suke sa ran cewa zai, in ka dibi hirarraki da muka yi da mutane yanzu waɗanda na nuna ma gani. Kusan in ce 'yan kallon Gurmaɗa ma sun yi rinjayar da cewa Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu. Me yasa kake ganin cewa supporters na Gurmaɗa suna ta kama sunan Bahagon Zayyanu saɓanin Bahagon Mai Takwasara, Autan Efe ɗin da shi ka riga ka kawo?
To kamar bayanin ne ma dai ɗaya ne na lokaci. Sannan Bahagon Zayyanu akwai wasu, akwai madambata waɗanda sauran ba su buge ba. Amma sai ka zo ka samu shi kuma yana da nasara kansu. Kamar Alasan.
Alasan haka.
Yauwa. To kaga irin gaskiya dole dole su yi wannan saboda ina tunanin duk da shi Dogon Messi ya buge shi, shi ma ya buge Dogon Messi. To kaga dai alal aƙalla dai kowa ya buge wani. To Amma yanzu zaka samu Bahagon Mai Takwasara yana ganin ai bai taɓa taka dambe da Dogon Messi ba.
Kowa ya buge wani.
Wannan shine karo na farko.
Wannan shine karo na farko. Za mu kawo wannan gaba ta wannan ɗan guntun sharhi da za mu yi kansu, duk da cewa wannan shiri muna yi na buɗewa ne ba mu Gaya ma 'yan kallo ga yadda shi gasar take kuma ga waɗanda ke ciki kafin mu kai sharhi na kwad da kwad ga da irin wannan. Bancin Bahagon Zayyanu, a cikin ɓangaren Gurmaɗa, kai a naka tunani wa kake ganin cewa a wannan gasa kake sa ran cewa za su taka muhimmiyar rawa?
Gaskiya na farko dai shine Bahagon. Ni na farko wanda zan kawo ma shine Autan Yar Biyar.
Autan Yar Biyar.
Sosai.
Me yasa ka cika yawan magana Autan Yar Biyar?
Abin da yasa na cika magana Autan Yar Biyar, Autan Yar Biyar jarumi ne, sannan idan zaka duba ko wasa kuka taka da shi, bai da tsoron shigo ka, zai shigo ka ne kamar ya canye ka. Kuma musamman kuma wannan filin namu na Sokoto. Kaga bai taɓa faɗuwa filin nan ba.
Bai taɓa faɗa hilin ya karɓe.
Yau ko kuskuren faɗuwa bai taɓa yi ba. Amma ka duba shi Bahagon Zayyanu, ranar Allah ɗaya har wasu ma na bayanin cewa ma damben su da Dogon Messi ya kama ƙasa.
Duk da cewa an duba kyamarori da sauransu, bai faɗi ba gaskiya.
An duba Ba. To amma shi gaskiya kaga duk damben shi nan, ina ga Sokoto duk wanda ya dambe da shi Sokoto, ba na tunanin cewa ma damben shi ya minti ɗaya da shi.
Shi Autan To bari mu duba waɗanda ya yi damben da su a wayanda hake magana.
Autan Yar Biyar.
Akwai Abun Inda, yana ga shi ne dambe na farko da ya fara taron wannan rigima.
Shi ne ya fara dambe da shi shigo Eh, sosai.
Amma dai kuma ina ga damben ba a ƙarasa ba, ya yi mishi rauni mummuna ga ijiya da ya ɗan kusan sati guda baya damban. Eh, baya damban, sai kuma Biju ya karɓa, daga da Biju ya karɓa kuma damben kaddara ta rutsa da shi, aka buge Biju, duk da cewa sun sha dambe da Biju, ba wannan ne karo na farko da yake buge Biju ba.
Aka buge Biju. Tabbas.
Sai dambe na uku bayan ya dawo, ina ga ya yi dambe da Dogon Carki ne.
Dogon Carki sosai, aka yi canza ras.
An kai can jaras babu kisa, haka zalika da Dogon Carkin bai dawo ba, abubuwa
Ai ya zo shi ne ai har shi Autan Yar Biyar ɗin ya dawo tsakiyar fili yana jiran wancan ya dawo. To da Dogon Carki ya nuna damben na a bashi haka na yayi, har hannu ya aza saman kai.
Gaskiya ne. To ku damben shi na gaba wanda ya shine da Autan Balangada, duk da cewa ga tarihi abin da ya nuna ya ma Autan Balangada kusan kisa 5-1 suke. Sai dambe na shida kuma wanda ya buge Autan Kudawa, wanda ke nuna cewa Autan Yar Biyar ko bancin komi madambaci ne.
Autan Kudawa. Sosai.
Abin da ya kawo shi in ya zo dambe zoyi kuma zai iya yin dambe ɗaya, biyu, uku, huɗu. To shi wannan shine ka ɗauka ka aza skeli cewa ɓangaren Gurmaɗa za ka ga.
Sosai, saboda ne saboda shi Bahagon Zayyanu yana ganin in ba Bahagon biyu ba gidan nan sai Dogon Carki, ina ji su ne ya buge.
Ya dai buge Biju da Dogon Carki, ina ga bai buge ba.
Ok, bai hago.
Bancin Autan FBS ya ɓangaren Gurmaɗa, wa kake ganin yana da hope ɗin cin mota ga wanda in aka diba da ƙwazon shi da irin tarihin da ya aje ga harkar dambe?
To, ce Bahagon Mai Takwasara.
Me yasa?
Saboda ya kai jarumta shi ta kai.
Na ya ɗauki kohin.
Yadda ya ɗauki Ya ce wannan damben mota, saboda ba na tunanin akwai wani abu da ake, wani quality da ake buƙata wanda Bahagon Mai Takwasara bai da shi.
Mota.
Amma iyaka dai akwai ɗan matsalar da yake fuskanta yanzu ta ciwon hannu. To ina tunanin cewa in dai ba wannan ciwon hannun ya takura mai ba, to insha Allah zai yi taka rawar gani.
Shi Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara kenan.
To mu samu mutum na uku mu cika da shi. Idan za ka kawo mutum na uku wanda ake sa rai cewa zai iya cin wannan mota a ɓangaren Gurmaɗa, wane ne? Tunda akwai Dogon Ɗanladi, akwai Bahagon Ali Kansila Ƙarami.
Gaskiya shi nake ma son ma in sanyo.
Shi Bahagon Ali Kansila Ƙarami.
Eh, sosai, saboda shi kan shi in dai a wannan filin ne yana da tarihi mai kyau na cikin wannan filin.
Ya shigo da sa'a ƙwarai tunda ya buge Bahagon biyu kuma ya ci Fesar Shagon Dogon Ta ya buge Aljanin Ali Kanin Bello, wanda duka kusan
Ya shigo. Aljanin Ali Kanin Bello. Kuma ya yi dambe da Zazu.
Ya yi dambe da Dogon Messi, duka babu kisa, kuma ya taka muhimmiyar rawa wurin Damben da ya su.
Sosai. Wurin damben sosai.
Ya buge Abin Inda kuma.
Ya kuma buge ya buge Abin Inda.
Ya buge Abin Inda. Sosai.
To kaga shi ma yana da tarihi mai kyau.
Tabbas.
To bari mu je ɓangaren Jamus da Kudu, za mu haɗa su wuri guda sai mu kirgo 'yan damben su da kashe. Bari mu shiga ɓangaren Jamus da Kudu.
Sai mu musu bita bai ɗai.
Waɗanda Mu yi musu bita bai ɗai, tunda shiri ne na buɗewa. Gobe insha Allah ya kai mu za mu yi bayani tiriyan tiriyan akan yadda sauran al'amura na waɗanda sun ka shahi gasar suke. Za mu bi su guda guda. Shamsu, mu duba ɓangaren Jamus. Suna da Ramadan, suna da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, suna da Dogon Messi, suna da Lawali Gelange, Suna da Autan Balangada.
Lawali Bahago. Shagon Inda. Na'am.
Suna da Ushu Shagon Inda. Suna da Abu a na Inda.
Na'am.
Idan muka je kudu, akwai Zazu, akwai Yar Mage, akwai Sha'aban.
Sha'aban. Akwai Autan Kudawa.
Akwai Autan Kudawa da Ɗan Yalon Sakido.
Na'am.
Ya kaga wanga haɗi da zai fuskanci waɗancan Gurmaɗa da tun farko kayi bayanin suna da haɗari?
To, gaskiya a wannan haɗin abin da zan ce, kar ta san karci.
Me kake nufi da kar ta san kar?
Eh, saboda a duk da jaruntar damben 'yan damben Gurmaɗa wayancan da na gaya ma, to su ma Jamus suna da jaruman 'yan dambe a cikin wannan wurin wanda insha Allahu ba za a, in dai za ka haɗe su da kudu bai ɗaya, to lalle lalle zan ce ba za a yi su jaruntaka ba. Gurmaɗa ba za su yi su jaruntaka ba. Zan ma iya ɗau ba buɗe baki wani lokacin a wata gaɓar in ce ma Gurmaɗa, wannan haɗin na Jamus da kudu zai iya doke ma wancan ɓangaren Gurmaɗa ko kuma ya zarta shi.
Waɗanne bari mu ɗauki mutum uku mai sharhi kansu kamar yadda mun ka ɗauka, tunda muna yi ne a taƙaice don masu kallon mu su fuskanci irin 'yan damben da ke cikin gasa da kuma irin wasannin da za a yi.
Na'am. Na'am.
Ba ma mutum uku cikin Jamus da kudu, ka haɗa su su duka tun da haɗe su aka yi.
Na'am.
Eh, sai ka ba mu mutum uku waɗanda kake ganin zaɓin ka na farko, wa kake ganin zai iya cin mota ɓangaren nan?
Alasan, garkuwa ga Bahagon 'yan sanda.
Me yasa ka kawo Alasan kan saman saura?
Na'am. Saboda a wannan iskan da ke kaɗawa.
Na'am.
A gaskiya zan ce in dai hannu ne na madambaci a yanzu. To gaskiya duk waɗannan da aka jero bana tunanin akwai wanda ya kai Alasan.
Na'am.
Saboda me? Saboda Alasan duk da wayancan ɓangaren Gurmaɗa da nuna ma, akwai waɗanda suke da nasara a kan shi.
Haka. Haka.
To, amma dai shi ma kuma akwai waɗanda yake da nasara a kansu, waɗanda kuma ana kallon su ma matsayin haɗari ne su.
Sannan kuma tarihi koyaushe cikin canzawa yake, ana iya samun gagarumin sauyi.
Cikin canzawa yake. Sosai.
Tarihi ya canza.
Za ka iya ka buge ni kwanan baya. Yanzu wani iska ya bugo, kamar yadda ake da, ka duba yadda Ali Kanin Bello yake da Garkuwan Cindo. Sai da ya ƙirga da kuma still Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara.
Na'am. Haka.
Dukkansu sai da suka ƙirga mai kisa-kisai da yawa. Wanda har shi Mai Takwasara wata ran ka buɗe baki ya ce har ya bar dambe ma Ali bai bige shi.
Haka.
To amma daga baya kuma ka san dambe.
Ya sauya.
Sai da ya sauya, Ali Kanin Bello ya yi ma Dogo Mai Takwasara kisa-kisai wayanda sai an ɗauke shi. Abin ya yi muni.
Ƙwarai da gaske.
Haka zalika Garkuwar Cindo.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
To da wannan dalilin zan ce don ɗaya kana da wani tarihi na mutum baya. In dai har wannan jarumi ne, to kakka cika baki a kan shi.
Kuma in dai ana yi yau da gobe komi yakan iya canza.
Shi komi kan iya sauyawa sosai.
To bari in diba mutum na biyu, wa za ka kawo tun da cikin wannan gamayya da an kai ta kudu da arewa?
Kar kudawa su ga kamar na yi son rai ko kuma wani abin nan. To zan iya ɗauko a Bahagon Ali Kanin Bello.
Shi Lawali Gelange?
Lawalin Gelange.
To Lawalin Gelange, me ka gani a ga shi Lawali a Shagon Ali Kanin Bello har kake ganin cewa zai iya ratsawa ya ɗauki Bahagon Zayyanu, Autan F5 da sauransu ya kai ga nasara?
To abin da ke magana ke dalilina shine saboda a daidai gwargwado duk waɗannan da ake ƙirgowa, lalle insha Allah bana tunanin in ma wasu duk da ban sani ba sun buge shi, insha Allah shi ma ya buge su ko kuma ya ɗara su.
Haka.
Sannan kuma shi ma yanzu iskan shi ke bugawa.
Haka.
Kamar yadda na yi bayanin Alasan ɗin.
Na'am.
Sannan jarumi ne mai ƙarfi, matashi.
Na'am.
Kuma jaruntaka shi ta nuna.
Wane ne na mutum na uku da za ka kawo?
Mutum na uku idan zan kawo zan ce Sha'aban ne.
Sha'aban, menene ka gani ga Sha'aban da za ka ɗora shi kan Zazu da Ɗan Yalon Sakido da 'Yar Mage? Kusan in ce ga damben gasa, kusan in ce duk wani tarihi da yake da shi ina aka masu ma suna da.
Ina ma tambaya ta, ina ka aje Dogon Messi da Ramadan kuma?
Eh, akwai Ramadan, akwai, a'a, ana magana gaban jango ne ɗan jarida Buhari kenan daga bayan
Ai ya ce in yi abai ɗaya ne. Eh, ya ce in gamin bai ɗaya ne.
Eh, ana gaban
Na ɗauki 'yan Jamus biyu ne. To amma inda zan samu dama zan ce to bari in ɗauko 'yan Jamus uku, kudu uku.
Ina ganin kamar abin zai yi balance gaskiya.
To, cika Jamus uku, na uku cikin Jamus.
Na uku idan zan ɗauko shine a yanzu shine Dogon Messi. Ka san dalili?
A'a.
Ramadan dai kowa san yana da rauni ne.
Yana da rauni.
Bai daɗe da dawowa damben nan ba.
Haka.
Har yanzu ma ba a haƙiƙance cewa lallai lallai damben ya dawo nashi gaba ɗaya ba.
Haka.
Jarumi ne wanda ba duk inda jarumi yake kai ya kai. Amma a yanzu da ya jima bai yi dambe ba, sannan kuma abin da ya hana mai damben nan ciwon hannu.
Na'am.
To gaskiya zan ɗauko Dogon Messi.
Za ka sa Dogon Messi cikin cikon na uku.
Sosai. Dalili, Dogon Messi duk cikin wani ɗan damben Jamus da ya zo, ina tunanin cewa babu wanda ke da tarihin da yake da shi na Sokoto a wannan lokacin.
Na'am.
Saboda na san ya faɗi hannun Garkuwar Cindo kisa, wannan kisan ɗaya.
Eh, to ya buge shagon Agan Tsare sau biyu.
Ya yi kisa biyar. Sau biyu.
Ya buge shagon Audun Tunga.
Ya buge Bahagon Tabara.
Ya buge Bahagon Tabara.
Dogon Ɗanladi Geza.
Ya buge Dogon Ɗanladi Geza. To tunda muna magana a abin nan, muna yin wannan shiri ne na buɗewa. Mu shiga kudu kafin lokaci ya yi da kammala. Ka ɗauko Sha'aban.
Sosai, na farko.
Saman Zazu.
Na'am.
Saman Yar Mage.
Saman
Saman Autan Kudawa, saman Ɗan Yalon Sakido.
Na'am.
Me yasa?
Abin da yasa shine abin da ke ƙasa ake amfani da shi.
To.
Ba hasashe ba.
To.
Ba da jimawa ba aka kammala wani dambe na Kebbi.
Na'am.
Wanda Zazu ɗin ina tunanin yana ciki.
Yana ciki, Dogon Sisko ma yana ciki.
Yana ciki.
Autan Kudawan ma yana ciki.
Yana ciki. Duk an fidda su. Amma shi Sha'aban ya wuce sai da ya kai final ya yi da Dogon Sani.
Haka.
Duk da ya yi losing. To ni hujja ta kenan gaskiya.
Eh, kuma kafin ma ya zo nan a Dambe Warriors ya doke Dogon Messi a wasan ƙarshe.
A wasan ƙarshe sosai.
Ya abin nan. To gaskiya, to kana duba kenan form ɗin da yake ciki.
Form ɗin da yake. Ai ko su wa'annan na faɗi ba tsakanin Gurma da Jamus ɗin. Ina duba form ɗin mutum ne. Ai shi yasa kaga na ɗauki Dogon Messi na aza shi akan Ramadan.
Akan Ramadan. To mun ji Sha'aban, wa za ka kawo na biyu cikin kudu wanda kake ganin cewa zai iya cin wannan mota?
Zazu.
Zazu na Ɗan Ali.
Sosai. Zazu.
Me yasa ka kawo Zazu?
Zazu abin da ya sanya shi kan shi. Shi kan shi Zazu wa'annan 'yan Gurmaɗa da suke facing ɗin shi. Gaskiya zan ce tabbas tabbas shi ma mafi yawa dai ya bige su.
Duka mahi yawanci yana da nasara. Ka duba Bahagon Mai Takwasara nan, ya buge Bahagon Mai Takwasara, ya buge Bahagon Zayyanu. Kusan dai ni dai damben su da Autan FBN ne kawai ban taɓa gani ba. Ba sa dambe ne ko kuma ban taɓa haɗawa ba ne dai, Allahu
a'lam. Sun yi da Bahagon Alkansila nan garin. Wannan Bahagon Alkansila ƙarami ya ba Bahagon Alkansila kashi na ƙwarai rana. To kuma shi ma matashi ne wanda kuma yanzu ƙarfin shi yake.
Yanzu yake kawo.
Gaskiya zan ce Zazu ɗin nan tabbas.
Na'am.
Don in ban da waccan hujjan ma da na gaya mata Ta shi Sha'aban.
shi Sha'aban. Na'am.
To da zan ce Zazu ma za ka ga na ɗauko na ɗaya.
Na'am.
Na uku. Autan Kudawa.
Autan Kudawa.
Sosai. Abin da ya sa na ce Autan Kudawa shine a cikin wa'annan madambatan na ɓangaren Gurmaɗa. Autan Kudawa daidai gwargwado a halin yanzu yana dambe da yawa kuma duk da dai ya faɗi hannun ba da jimawa ba.
Ya yi faɗuwa kusan huɗu Cikin wannan hilin dambe.
Na'am, Amma ya je injury. To dawowar shi gaskiya ya dambe biyu waɗanda su suka sa ni na samu ƙwarin gwiwa cewa lalle lalle insha Allah to bari in kawo shi na uku.
Wane dambe ne?
Na farko ya yi dambe da
Bahagon Ɗanladi Geza.
Bahagon Ɗanladi Geza. Ya yi mai wani mahaukacin kisa, abin babu kyau.
Ɗaya kenan.
Ya halaka shagon Agan Tsare.
Ya buge shagon Agan Tsare, wannan gaskiya.
Kuma babu ƙaramin kisa ciki.
Eh, kowane
Sannan Bahagon Ɗanladi Geza a wannan filin babu wanda ya kai shi yawan kisa.
Gaskiya ne. Dama to ya ina son in maka wannan tambaya kafin ka wuce lokacin da ka yi magana 'yan damben Gurmaɗa. Ka manta in tunda kana magana form ne da irin nasarorin da mutum yake da su cikin hilin damben ga da za a yin damben.
Na'am.
Kusan in ce Bahagon Ɗanladi Geza duk ya shahe waɗanga da ya duk tare da su an ka buɗe damben nan.
Na'am.
Duka ya yi su yawan kisa.
Na'am.
Don ga kiyasi zai yi kisa kusan 10 sha wani abu ma a nan gidan.
To a yanzu sai ya yi tafiya.
Ya yi tahiya.
To da ya dawo ɗin nan, to bai bige kowa ba.
Wato ya baro damben gida.
Ya baro damben. Bai bige kowa ba amma kuma an bige shi. Kuma Kisan abun ba kyau.
Gaskiya ne. To ana ɗauka kisa ɗaya da an kai mishi a auna a matsayin cewa damben shi ya ragu?
Eh, sosai.
Me yasa?
Saboda kwanan baya abin da muka sani shine da ya taka dambe, wu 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 can za ka ga ya ɗauke mutum ya faɗi. Amma yanzu tun da ya dawo ba mu ga wannan ba. To don haka za mu yi amfani da abin da ke ƙasa.
Gaskiya ne, amma can fa an ce shi duk damben shi in dai damben ƙarshe zai yi to yana yin nasara, kuma wannan tabbas haka ne. Ya buge mai ƙarfin Jamilun Bangi wanda ake ce ma Autan Jamilun Bangi a mintin ƙarshe. Ya buge Ɗan Baba ne mintin ƙarshe. Ya buge Lawalin Gelange a mintin ƙarshe.
Bahagon Biyu.
Ya buge Bahagon Biyu a mintin ƙarshe.
Ushu.
Ya kashe Ushu Shagon Inda a damben ƙarshe. To kusan in ce tsakani da Allah abin da ake Bahagon Ɗanladi Geza ya yi a wannan, idan za ta sake auren shi haka na ina ga babu ma mai fom kamar Bahagon Ɗanladi Geza.
Sosai, har da wannan, har da Shamsu, shagon Shamsu na ya yi ma wannan kisan
ƙarshe. Ya yi ma irin da dambe.
To ni ina gaya ma ne ai. Wannan kahin da kahin ya taya ne. Amma da ya tafi ya dawo yanzu bai bige kowa ba, ya sha kashi shekaran jiya wurin Dogon Shegen Mota. Sannan kisan nan da Autan Kudawa ya mai, abin ya tada ma hankali.
Gaskiya ne.
Don duk inda yake sai da ya yamace sannan ya saka ya faɗi.
Gaskiya ne. To Shamsu, a shirinmu na gaba za mu shiga mu duba
draws ɗin da aka yi.
Kasafi da an ka yi da kuma kowace ƙaramar hukuma wanda ta ɗauko, mu gani suwa sun ka hi zaɓe, waɗanda sun ka hi dacen ɗauko 'yan dambe. Haka zalika za mu duba tsare-tsare tun daga alƙalancin wasa da tanadin da an ka yi da kuma yanayin, in ce 'yan kallo da yadda aka tsara shi gidan damben da kuma dokokin da an ka sa cikakku na shi wannan dambe.
Na'am.
A wannan gaba Shamsu nake ce maka muna yi maka godiya sosai da ka ba mu lokaci mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri.
Ni ma ina godiya sosai.
Jama'a duka-duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na Mu Tattauna, shiri na musamman wanda muka yi shi akan damben mota da za a fara a nan jihar Sokoto, wato yau Asabar, 4 ga watan 1 shekara ta 2025. A kuma cikin shirarruwanmu na gaba za mu kawo muku sharhi akan wasannin da aka yi baya na waccan shekara idan Allah ya ba mu iko.
Ko 'yan kallo za su ji wasannin da za a fara yi yau ɗin?
To akwai wasanni wanda su ba su riga suka bayyana ba, sai gobe insha Allahu za mu yi sharhi akan wasan da za a yi yau. Kasancewar shi mai gidan damben bai riga ya bayyana wasan da za a yi ba. To haka zalika masu son su tallata hajojinsu, Malam Shamsu, wannan lokaci ne gare ku.
Sosai.
Ya Allah gidan abinci gare ka, sanarwa ce ta suna ko haihuwa ko aure. Muna tallata muku kamfanoni, muna tallata muku shaguna da manya-manyan masu ƙarfi da masu ƙananan ƙarfi, duka za mu ba ku dama don mu tallata hajojinku duk duniya ta gani. Haka zalika waɗanda suke neman waƙoƙin gargajiya, ya Allah memory ne, flash da kuma CD. To tun daga Ɗan Anace har zuwa mawaƙan da ke da waƙar dambe na yanzu, to kada ku yi shakka komi, mun tanadar muku don jin daɗin ku. Haka zalika waƙoƙi na ɓangaren al'adun gargajiya tun daga Narambaɗa zuwa ƙasa, insha Allahu za mu ku same su gare mu. Na nace Ɗan Anace har da Bawa Makiɗi muna da, har da waƙoƙin Bawa Makiɗin dambe in kuna buƙata.
Kafin Ɗan Anace yake shi.
Eh, gaskiya Bawa ya girmi Ɗan Anace ga yadda tarihi ya nuna, duk da dai ba mu taɓa zauna mun kai shiri akan Bawa Makiɗin dambe ba. To har da waƙoƙin Bawa Makiɗin dambe in kuna so, za ku samu gare mu, da kuma su Ɗan Baladi Mure Mai Naka da Ɗan Mati, Ɗan Gwamba, Ashafa, Tsogo Kanoma, Mamman na Rayau, Abun na Rayau, Gobe, Mu'azun Ɗan Anace, Ibrahim Musa Ɗan Gulbi, duka muna da waɗannan cikakkun waƙoƙi nasu na da da na yanzu. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman mai ɗaukar mu hoto abokin aikin mu, wato Buhari Shehu Kajiji mai tashar 'Yan Mazan Jiya TV. Ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lahiya. Mun samu ko 22, Buhari?